Are we all together? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحانك اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Yawa masu girma, barkamu da safiyar Lahadi, safiyar Asabar, sorry, barkamu da safiyar Asabar 25 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1447, 14 ga watan March miladiya 2026. Muna roƙon Allah Ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Allah ka sanya wa zuriyarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai muna maganinsa. Halin da ƙasarmu take ciki na rashin tsaro da kisa da garkuwa da mutane da sauran fitintinu da suka dame mu, Allah ka yaye muna. Allah ka ji tausayinmu ko don ƙananan yara. Jiya mun kwana aya ta 83 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mu'minun. Sura take karantar da siffofin masu imani wanda Allah Ta'ala ya musu alkawarin aljanna. Contract da za mu yi da Ubangiji, in mun cika wannan sharuɗa, to shi kuma ya ce zai ba mu aljanna. Ula'ika humul warithuna alladhina yarithuna al-firdausa fiha khalidun. Jiya mun kwana wannan aya ta 83, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: qalu idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Wai idan muka mutu, ko idan muka mutu muka zama ainihin turbaya, muka koma ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, yanzu a sake tayar da mu kake nufi? Laqad wa'idna nahnu aba'una hadha. Lalle an muna irin wannan alkawari mu da iyayenmu tun can na farko. Su ma an ce in sun mutu za su dawo, mu ga sun dawo ba. Ai min qablu, gabanin wannan lokaci. In hadha, don haka wannan magana ta ku bata kasance ba illa asatirul awwalin, face tatsuniya wani mutanen farko. Kawai kuna gaya mana magana ne tatsuniya, don da yana yiwa da mun ga iyayenmu. Wannan aya tana cikin mutashabi. A cikin Suratul Naml ya ce laqad wa'idna hadha nahnu aba'una, nan kuma ya ce laqad wa'idna nahnu aba'una hadha, saboda balaga ta Alqur'ani. Za mu tashi aya ta 84. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: qul liman al-ardu wa man fiha.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Qul, ka tambaye su ya Rasulallah, suna bautar wani Allah wanda bai mallakar komai. Qul, ka tambaye su, limanil ardu, wa yake da ƙasa, wa man fiha, da abin da ke cikinta. Ansar dai, in kuntum ta'lamu, in kun kasance kun sani, ku bani ansa. To ansar kuma ba ta wace mai sai ya na lillah, za su ce ai na Allah ne. To sai Allah ta ce qul afala tadhakkarun. To dan me ba kwa wa'azuwa, dan me ba kwa tunani? Yaya za a yi ƙasa ta Allah ce, kuma bayan Allah da ke cikin ƙasar kuna cin dukiyarsa, kuna cin arzikinsa, ya ba ku duk abin da kuke buƙata, kuma ku ɗauki bautarsa ku kai ma wani? Idan aka tambaye su, sai ai ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ai ba kuma yasa muke bautawa gumaka ba da shehunai face muna son su kusantar da mu zuwa ga Allah ne.
Watan liyuqarribuna ila Allah zulfa, watan domin su kai su kusantar da su zuwa ga Ubangiji. Amma in aka zo tauhidin rububiyya, duka za a sallama wa Allah. Idan aka ce tauhidin rububiyya, shine tauhidi kaɗaita Allah da halittunsa, cewa shine Rabb, shi yake mallakar komai, sama da ƙasa da ruwa da iska da komai, kowa ya yadda. To amma inda problem ɗaya yake shine wajen tauhidul uluhiyya, ba bauta Allah shi kaɗai, sai aka samu matsala, sai wasu ɗauki bautar tasa su kai ma wani Allah. Shi yasa ya ce a tambaye su wa yake da san ƙasa da abin da ke cikinta in kun sani. To kuma ansar shine sayaquluna lillahi, za su ce maka na Allah ne. Qul afala tadhakkarun, to da me ba ku wa'aztuwa ku zo ku bauta masa? Qul man rabbus samawati as-sab'i.
قل من رب السماوات السبع والأرض ومن فيهن. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Qul, ka sake tambayar su ya Rasulullah, tunda sun sallama ƙasa da abin da ke cikinta na Allah ne. To ka tambaye su kuma man rabbus samawati wal samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai guda bakwai wanda suke saman kuɗin nan? Wa yake da su? Waye ubangijin su? Waye mahaliccin su? Wa rabbul arshil azim, kuma wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Sayaquluna lillah, za su ce ma na Allah ne. Qul afala tattaqun, ya ce to ka ce musu dan me ba za ku ji tsoron Allah ba, tunda shi ke da wannan. Shi yasa da aka tashi maganan ba watan cewa Bilqis malakatul Yaman tana da wani gadon zinare kaza kaza, sai Allah ce to ku sani Allah shi yake da al'arshi mafi girma. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Sai ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Allah shine wanda ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi kadai, rabbul arshil azim, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. In ma kana da wani gadon mulki, to na Allah yana saman naka. Shi ya sai afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay.
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Qul, ka ce man biyadihi malakutu kulli shay, mallakar waye wanda mallakar komai ke hannunsa? An yi maganan sama, an yi maganan ƙasa, kar ku ce to kuma akwai wani abun da ba nashi ba. Sai ce ka tambaye su man biyadihi malakutu kulli shay, wa yake da mallaka, a hannun wa mallakar komai take? Wa yake da mallakar komai a hannunsa? Wa yake da mallakar komai a hannunsa? Ai zama komai nashi ne, da kai da kaya duk mallakar waya ne. Da mu da abun da muka mallaka da muke cewa namu, duka ba namu ba ne, na Allah ne. Da haka shi ke da malakutu kulli shay. Sannan kuma cikin siffarsa wa huwa yujiru wa la yujaru alai, shi yana iya ba wani kariya, ba wanda ke iya kare wani daga gare shi. An gane? Yujiru wa la yujaru alai. Shi in Allah ya baka kariya, ba wanda ya sai kawo gare ka, shi kuma ba wanda ya sai hana ya kai gare ka in yana so, ba wanda zai iya ba kariya. Shi yasa ya ce wa huwa yujiru wa la yujaru alai. Shi yana iya katangancewa, yana iya hanawa a cutar da kai, shi kuma ba wanda ya sai ya hana ya cutar da kai. Shi ne ya ce fa huwa yujiru la yujaru alaihi in kuntum ta'lamun, in dai har kun kasance kun sani. Sai ya ce me?
سيقولون لله. قل فأنى تسحرون.
Sayaquluna lillahi, za su ce ma na Allah ne. Malakutu kulli shay biyadillahi azza wa jalla. An gane? Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Shine wanda yake mallakar komai, mulkin komai yake hannunsa. In an ce al-mulk ana nufin mallaka. To kuma kowane sarki, likulli malikin hima, kowane sarki yana da iyakarsa. Kowane shugaba akwai iyakar inda yake mulki, ko ba haka ba? Kuma kowa a duniya an bashi inda yake mulki, sai dai ko yayi karanci ko yayi kaɗan. Yanzu mace a cikin gida ita ke mallakar wannan environment ɗin. A lokacin da mai gida baya nan, ita ce shugaba. Sai ce almar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha.
Da haka ita ma mace shugaba ce a cikin gidan mijinta, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta game da abin da take kiwo. Ar-rajulu ra'in fi ahli baiti, shi kuma mutum shi ma mai kiwo ne. Yanzu an ɓata da mulkin gaba ɗaya, in ya iso gida mulki ya koma hannunsa, kuma wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Wa Ahmadu ra'in fi ahli Najeriya wa huwa mas'ulun an ra'iyati, shi ma shugaba ne ga mutanen Najeriya, kuma za a tambaye shi game da abin da yake mulki. Sai ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ashe ko mulkin ma Allah ya sama mutane daban-daban, sai dai wannan a dan bashi dan kaɗan, wannan a bashi mai dan girma, wannan a ce iyaka ward shine kansila, wannan a ce shine chairman na local government, amak shine bawari shine ina. In an tsallake bawari bai da wani mulkin. Sai a ce ok, to kai Mr Project, kai kuma kake da Abuja gaba ɗaya, amma kar ka tsallaka Lokoja, kar ka je Kaduna, mulkin ka ya ƙare. To kai ma na Kaduna ga iyakar mulkin ka bakin Tafa, kai ma yanzu ɗan Neja ga iyakar mulkin ka bakin Zuba, kai ma ga iyakar, kowa da inda aka bashi mulki. Amma mulkin gaba ɗaya na koma zuwa ga mai shi, shine Allah. Biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma babu abun da yake gagarar Ubangiji. Shi yasa yake cewa ka tambaye su man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yajiru la yujaru alai in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah, za su ce mana Allah ne. Sai ce fa anna tusharun. To ya ake sihirce ku? Bi ma'ana ya ake kautar da hankalinku? Domin asihir shine a sa ka kalli abu saɓani yanda yake. To in ba wanda aka wa sihiri ba, ta yaya Allah zai halicci sama da ƙasa, ya halicce ka, ya baka abinci, kuma ka san cewa shi yake tafiyar da mulkin nan, kuma ka zo ka ce a'a, ba za a bauta masa waninsa? Wannan ai sai sihiri. Fa anna tusharun. Sai ya ce min
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Bal, bari wannan zance ya Rasulullah, atainahum bil haqq, mu haƙiƙa mun zo masa da gaskiya, shine Alqur'ani, wa innahum lakadhibun, kuma su haƙiƙa maƙaryata ne. Abun da suke aikata na bauta wani Allah, wannan bauta da suke yi, su sani cewa wannan ƙarya ne. Sai ya ce mai
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Haka.
إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون.
To gashi cikin abubuwan da kuke jinginawa Allah mai mallakar samai da ƙasa, na farko dai ko ku jingina ɗa zuwa gare shi wanda bai dace ba, ko kuma ku haɗa shi da wani ku ce shi ma wancan yana da mulki, yana da ikon da zai yi abin da Allah bai yi ba, ko kuma yana da ikon yi irin abin da Allah ke yi, ku yi sharing mulki da Allah, shi ma duka bai yi ba. Shi yasa ya ce innahum lakadhibun, ƙarya suke a cikin abin da suke kirkirawa. Me ya ƙaryan da suka yi? Sai Allah ya bayyana ya ce mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙi wani ɗa ba. Wannan ƙarya suke wa Allah da suka ce Allah yana da ɗa. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an nasara Masih ibn Allah, dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Yahuda suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara suka ce a'a, Isa dan Allah ne, su ma Quraysha suka ce ai mala'iku ƴaƴan Allah ne kuma mata ne. Ya ce a'a, ku kuka ce ba ka son ‘ya'ya mata, kuma yanzu sai ku jingina zuwa ga Allah. A fara'aitum Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha. Yanzu sai ku ɗauki maza ku ban masa mata wanda ba ku so. Dan me za ku yi wannan? Tilka idan qismatun daiza, wannan ya zama rabo na zalunci. Kun yi zalunci a ciki, ka ɗauka ka ba Allah abin da ba ka so. Kai fa baka so a ce ka haifi ya. Wa idza bushira ahadun bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussu fi turab sa'a ma yahkumun. In aka haifa mutum ya mace, sai ya wuni yana bakin ciki, yana tunanin me zai yi da ita, ya riƙe ta ne a dinga ce mai baban mace, ko kuma dai ya tona rami ya saka ta a ciki. To kuma sai ku ɗauki irin wannan da kuke kyama ku cewa Allah yana da 'ya'ya kuma mata ne, su ne mala'iku. Allah ce mattakhadha Allahu min waladi am ittakhadha mimma yakhluqu inathan. Yanzu zai riƙe abun da zai riƙe ƴaƴa mata ko ya baku walahum ma yashtahun, ko ya baku abun da kuke so. Shi ne ce wannan innahum lakadhibun, ƙarya suke. Mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riƙe ɗa ba, baya buƙatarsa. Wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma baya da wani abokin tarayya, abun bauta tare da shi.
Inda akwai abokin abun bauta tare da Allah a sama, idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa. Da kowane abun bauta sai ya ja abun da ya halitta. Da saman ai ba za ta zauna ba. Tunda zai ce shi wannan zai ce ni ga iyakata, ga boda ta nan, ko ba haka ba? Idan wancan Allah ya shigo baudan wannan sai a kara, gashi na ana ta yi ai, ko ba haka ba? Akan zancen boda ana yaƙi. To idan akwai alloli guda biyu, da kowane zai alfahari da fariya da abun da ya halitta, sai a zo ana faɗa tsakaninsu. Kuma wani lokaci wannan ya ce yana son a yi ruwa, wancan ya ce ni ban son a yi ruwa. Kaga faɗa za a yi. Shine idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa. Kuma ya ce wala ala ba'dhum ala ba'd. Kuma da waɗansu daga cikin allunan, watan abun bautar, sun yi ƙarfi, sun fi waɗansu ƙarfi, domin ba a zama ɗai, ko ba haka ba? Wala ala ba'dhum ala ba'd, da sashen su ya ɗaukaka akan sashi. Sai ce subhanallahi amma yasifun. Tsarki ya tabbatar ma Allah na abin da suke siffanta shi da shi cewa yana da ɗa, ko suke siffanta shi cewa yana da abokin tarayya a cikin mulkinsa. Alimul gaibi wa shahada.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Alimul gaibi, kuma shi Allah nan shine masanin gaibu, masanin abubuwan da ke ɓoye a cikin sama da ƙasa. Ba abun da zai ɓoyuwa. Allah la yakhfa ala Allah shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abun da yake ɓoyuwa a cikin sama a ko ƙasa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kayfa yasha. Kai ne kake ɓoye, abubuwa ke ɓoye maka, amma ba wani abu da ke ɓoye wanda Allah bai san da shi ba. Yanzu filolin nan da aka yi, da za ka kira engineers da suka yi suka ce me ke ciki, ba wanda zai baka labari. Amma wallahi da za a fasa sai ka tarar da halitta a ciki, ko wata tsutsa ko wani ƙwaro, kuma yana ciki bai zuwa ko ina, kuma Allah ya ci da shi, ya sha da shi, ya bashi iskan da ke shaka. Kai da ka yi ginin kuma a ce gashi me ke cikin nan, baka sani ba. Sanda ka sa kankare aka zo aka zuba, baka san da wannan halittar ba. Amma Allah ko dai ya kasance an yi kankaren da ita kuma ya batta a ciki kuma ta rayu, ko kuma bayan kun gama kankare ɗin kuma ya zo ya sa halittarsa a ciki, ku rasa ta ina ta bi. Wani ikon Allah, akwai wani ƙwaro da kamar iska, me sunan sama, wani mai cizo, sai ka gan shi ya fito kwarkwasa kwarkwasa, from nowhere sai ga shi ya fita, kuma from nowhere ka ga ya disappearing. To waye kawo shi, ya tafiyar da shi? Allah. Shi yasa ce alimul gaibi, ya san duk abubuwan da ke ɓoye, wa shahadatu, da abubuwan da ke bayyane, ko ka bayyana ko ka ɓoye. Wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ko ku ɓoye abin da ke cikin zukatan ko ma ku bayyana, Allah ya san da shi. Fata'ala amma yushrikun, Allah ya ɗaukaka na abun daga abun da suke haɗa da shi na shirka. Sai ya ce me?
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Qul, ka dinga addu'a ya Rasulullah, ka dinga cewa rabbi, ya Ubangiji, imma turiyanni ma yu'adun, idan dai har zaka nuna min abun da suka yi ainihin kan musu alkawari, idan har zaka nuna, bi ma'ana in Ubangiji ya yi nufin ya azabtar da al'ummar nan, ana gaya wa annabi ga addu'ar da zai yi, in ma turiyanni ma yu'adun, in har kayi niyyar ka nuna ma abin da suka yi musu alkawari na zai sami nasu azaba, to rabbi fala taj'alni fil qawmi zalimin, ya Ubangiji kar ka san cikin mutane azzalumai. Bi ma'ana kada bala'in ya zo ya hada da ni, kar in zama cikin wanda za wannan azaba in ta zo za ta hada da ni. Rabbi wa inna ala an nuriyaka.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Shi yasa ya tabbata a cikin hadithin Imam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa idza aratta bi qaumin fitnatan, ya ce ya Ubangiji idan ka yi nufin fitina ga waɗansu mutane, fatawaffani ilayka ghairu maftun, ya Allah ka karɓi rayuwata zuwa gare kan in shiga cikin wanda za a fitine su. Idan fitina ta zo, Allah ka ɗauki rayuwata ya zama ba da ni za a yi ba. Akwai wata magana da Malam Abubakar Gumi taɓa yi, kuma wallahi sai da ta tabbata. Aka zo ana magana shugabanci, shugabanci, aka karanta hadisin da ya ce lan yuflaha qauman ainihin walla imra'atan ko Wata mutane ba za ta cin nasara ba idan mata mace ta jagorance su. Sai mala ya ce, to Allah, kada ka nuna man lokacin da mata za su yi shugabanci ina nan. I will never forget this. Kuma mala ya kwasa ya tafiyarsa kafin lokacin ya yi. To shine rabbi in ma watan idan ka yi nufin wani fitina ga mutane, ka ɗauki rayuwa ta kar in cikin wanda za a fice ne. Shi yasa ya ce rabbi fala taj'alni fil qawmi zalimin, Allah kada ka sanya cikin mutane azzalumai. Sai Allah ya ce wa inna, kuma haƙiƙa mu, ala an nuriyaka ma na'iduhum, akan mu nuna maka abun da muka yi musu alƙawari na halaka, alqadirun, wallahi masu iko muke. Idfa billati hiya ahsan.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka tunkuɗe ai as-sayyi'ata, ai idfa as-sayyi'ata billati hiya bil watan billati hiya ahsan, watan ka tunkuɗe abun da aka ma mummuna da abun da ya fi shi kyau. Wannan shine ƙololuwar daraja, domin idan an zalunce ka akwai hanyoyi guda uku da Allah ya ce ka yi, abubuwa guda uku. Na farko, in ma dai karama daidai abin da aka yi maka, kuma yana da wahala. Yanzu idan mutum ya mare ka, force da ya saka ya mare ka, za ka iya sanin exact force ɗin ka yi amfani da shi karama? In karama fiye da force ɗin da ya yi amfani da shi, to kuma ka zalunce shi. Kaga wannan martaban, wannan stage ɗin yana da wahala. To sai na biyu aka ce ko kuma ka yafe masa. Wannan shi ma yana ɗan wahala, amma dai akan samu. Fa'afu anhu wasfa, ka yafe masa kawai, ka kau da kai. Ya zalunce ka, ya ɓata maka rai, ka yafe masa. Wannan shine martaba na biyu. Martaba ta ƙoli shine ba ma ka yafe masa ba, a'a, ya cutar da kai, ka kuma ka kyautata masa. Ya ma rowa, sai ka bashi. Baya zuwa wajenka, ka je wajensa. Ya zage ka, ka yabe shi. Wannan shine billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan. A cikin suratul Fussilat sai Allah ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Za a waye gari wanda ke adawa da kai, yake kiyayya da kai, zai dawo kamar yafi kowa son ka a duniya, saboda ya zalunci ka, ka mayar da mafi alkhairi. Shi yasa ar-rasul alaihi salatu wassalam, lokacin da aka zo Fathu Makka, suka ce bayan sun taru ya ce musu ma zannukum ana fa'ilun bikum, ana ma zannukum bi, me zaton da kuke masautan zan yi muku? Kun ga kun kore mu Makka ba don muna so ba, muka gudu kuka bi mu Madina, muka yi yaƙi da ku a Badar, muka yi yaƙi da ku a Uhud, muka yi yaƙi da ku a Khandak. To yanzu gashi an zo fatawa Makka, kuma ga ku ba ku da komai, an tattara ku waje ɗaya. Annabi ya ce duk mutumin da ya shiga gidan Abu Sufyan ku ƙyale shi, duk mutumin da ya shiga Ka'aba ku ƙyale shi, amma ban da wane da wane da wane, sun cutar da Allah da manzansa, ko sun riƙe rigar Ka'aba ku kashe su. Maka Sayyidina Ali ya fille masu kai. So da aka zo, Abu Sufyan ya ce, a me yake faruwa ake ta gangarwa gidana? Ya ga kowa na kukkulle gida, kuma annabi ce duk wanda ya shiga gidansa ya kulle shi ma ku ƙyale shi, matsoraci ne. Wanda kawai za mu yi faɗa da shi shine mutumin da ya fito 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 na fito da mu. Wannan su ne abokan gaba a da. Yau gashi an samu dama a kansu, ba irin abin da ba su yi annabi na cin mutunci ba. To yau gashi an samu dama a kansu. Amma har Allah ya har annabi ya ce duk wanda ya shiga cikin babban maƙiyin kwamandan wanda suka yaƙe mu ma ya tsira. Aka tattara wanda suka aka tattara kan mutane sun ɓoɓɓoye a cikin gidajensu. Waɗansu sun shiga gidan Abu Sufyan tunda sun samu labari. Abu Sufyan ce me yake faruwa, an ya kuke ta cika man gida? Aka ce ai Muhammadu ya ce duk wanda ya shiga gidanka ya tsira, a ƙyale shi. Ya ce what? Yanzu ba ni ba ma, har wanda ya shigo ma ya tsira. Ya ce Muhammadu mutumin kirki. Su wanda aka tattara su a dutsen Safa, dan dama da aka zo za a shigo, a Rasul alaihi salatu ya ce ku sani matattar mu shine dutsen Safa. So tunda an kakkasu an shigo garin Makka, wannan sun bi ta nan, wannan sun bi ta nan, don a tattaro mutane. Ya ce to inda za mu haɗu shine dutsen Safa. So duk wanda aka gargaɗo su aka tattara su, sai annabi ce maku ke zazzaye maku.
Suka ce mun san kai mai alkhairi ne kuma dan mafi alkhairi. Sai ce idhabu antum tulaqa, ku tafi na yafe muku. Wannan yasa kawai aka ci shiga musulunci. Da ya biya zuciya ce rama abun da aka yi masa ba zai yi mai ba. To ba nan kaɗai ba, yanzu kaga ai ihsani ne, ba ma a kashe Abu Sufyan ba, a wanda ma ya raba da shi ma a ƙyale shi. Kaga idfa billati hiya ahsan. Bayan sun musulunta a wannan shekarar, da shekara ta 8 bayan hijira, sun musulunta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to yanzu gashi ainihin ƙabilu guda biyu a cikin Jaziratul Arab su kaɗai suka rage wanda ba su shigo musulunci ba, ya kamata mu je mu invite na zuwa ga musulunci. Su ne ƙabilun da ke Ta'if, Hawazin da kuma Banu Thaqif. Shikenan sai aka tafi inda Annabi zai nuna maka idfa billati hi ahsan. Bayan an zo an yi yaƙin Ta'if, Hunain kenan, wannan kwarin Hunain, an gama an tara duk raƙuma da sauransu in millions. Sai kuma waɗannan da suka musulunta jiya, wanda ya yafe masu kuma sai ya ce a ba wani raƙumi 100, a ba wani raƙumi 100, a ba wani raƙumi 100. Jiya jiya fa ya shigo musuluncin. Shine idfa billati. Shi yanzu ba ma ƙoƙarin rama yake ba, ƙoƙari yake ya ma ihsani. To duk wanda ya kasance da wannan sai Allah ya bashi power akan mutane. In dai ka kasance mai yafiya, ya ce ma za da Allahu abdan bi afwin illa izzan. Allah bai taɓa ƙarawa bawa wani abu inda ya zama yafiya sai izza da buwaya. Mutum ne ya zalunce ka, bayan ka yafe masa kuma ka kyautata masa, ka ba shi kunyarsa kenan. To shine ma'anar idfa billati hiya ahsanu sayya, ka tunkuɗe mummuna da aka yi maka da mafi kyawunta. A cikin waccan aya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamid. Amma sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hadhin azim. Ba wanda zai iya samun wannan ɗabi'a, wannan character, wannan attribute sai wanda ya kasance mai haƙuri, sai kuma wanda ya kasance mai rabo mai girma. Kaga wannan umarni daga wajen Allah kamar yadda mafi kyawansa. Akwai the same umarni a cikin Bible, amma ai ba sa aiki da shi. A cikin Bible aka ce idan mutum ya mare ka kuncin hagu, to ka miƙa mai na dama ya ƙara marinka. Shine idfa billati yasa. So wannan aya dai tana son ta karantar da mu yafiya da kuma ƙarawa da ihsani. Idfa billati hi ahsan, sai ce nahnu a'lamu bima yasifun. Mu ne mafiya sanin abin da suke siffanta Allah da shi na cewa yana da ɗa, ko suke siffanta ka da shi na cewa kai mahaukaci ne, kai ainihin boka ne da dai sauransu. Sai ya ce min
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Wa qul, kuma cikin abin da za ka dinga addu'a ya Rasulallah, ka dinga cewa a'udhu bika, ya Ubangiji ina neman tsarin ka min hamazati shayatin, daga fisge-fisgen shaidannu. Domin shaidan yakan fisge ɗan adam. Fisga shine ya ja ka ba tare da ka sani ba, ko kuma ya yaudare ka ta hanyar da kai ba za ka gane ba. Da yana cikin hamazati shayatin. Alhamzu shine kaman ka kyafaci mutum, shine hamzu. Shi ta ce wailul likulli humazatin lumaza. Alhamzu shine ka kyafaci mutum ce duba can, shine hamzu. Lumaza kuma shine ka yi amfani da baki wanda ba za a gane ba. To hamzu din idan shi ɗaya ma haka, ka juyo ka kalle shi ka bi shi, ya zama hamazati shayatin, ya zama hamzu shaitan. To shine ka dinga neman tsari kana ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, ya Allah ina neman tsarin ka daga fisge-fisgen shaidannu. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kuma ya Ubangiji ina neman tsarin ka kada su halarto ni duk inda nake, kar ka bari shaidan ya zo. Shi yasa tunda aka saukar da wannan ayar, ba wata sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi face in ya tashi isti'aza sai ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ina neman tsarin Allah daga shaidan tsinanne, daga ainihin fisge-fisgensa da boshe-boshensa da ainihin tofe-tofensa. Dukkansu hanyoyi ne da shaidan ke iya bi don ya batar da ɗan adam.
Wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Sai ya ce min.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها، ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Da ya ce wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ya Allah ina neman tsarin ka kada shedannu su halarto ni. Sai Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu. Qala, sai ya dinga cewa rabbi irji'un, ya Ubangiji ka mayar da mu ila wain ila duniya. Ga mutuwa ta zo kuma kana neman me a baka dama ka koma ka ɗan gyara wasu abubuwa. Shi yasa Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce babu abun da ɗan adam yake buƙata a mutuwa irin a bashi ko da minti ɗaya. Kun ga yanzu mutanen da ke kwance a makabartan can, wallahi kowane na gori ya zama kamar mu, ya zo ko da raka ɗaya ya koma. Amma in ta al'umma ba wannan damar, wannan damar ta kubce. In ka bar abun da za ka samu ka bari, in baka bari ba shikenan. Idza mata Ibnu adam in qata amaluhu ila min thalathin. In dan adam ya mutu, duk aikin da yake ya samu lada ya yanke sai ta hanyoyi guda uku. Sadaqatin jariya, in kayi kenan, sadaka mai gudana, ka gina makaranta ko masallaci ko wata hanya ko shuka itace ko ka wata rijiya ana samar da ruwa, ko ka samar da ko da a ce misali ka ba mutane scholarship suka yi karatu da sauransu. Wannan kan duk sanda aka yi amfani da wannan abubuwa za ka samu lada. Ɗaya kenan. Aw ilmin yuntafa bih, ko ilimin da za ake amfana da shi, ilimin da ake amfana ko na addini ko na zamani. Shi ya saka su Sardauna sun kwashe kafar mutane, bi ma'ana sun kwashe lada. Yanzu ku yi tunani fa, duk wanda ya graduating a University Zaria, Sardauna fa yana da lada, ba kuma kuɗinsa ba ne, na gwamnati ne. Da a ce shugabanni sun san abun da ke cikin irin wannan, wallahi da sun hutar da kansu da ɗaukar kuɗin jama'a. Ka yi aikin fa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da aka ba shi ajiya, sai aka ce wanda ya ba shi ajiya ce ka yi kaza da su, to in yayi din za a ba su the same lada iri ɗaya. To yanzu kuɗin gwamnati ne, a matsayinka na shugaban arewa ko gwamna ko abin da ya kamata, sai aka ce wannan kuɗi na jama'a ne, ka yi masu aiki. Ko ka san in ka yi titi da wanda ya bi kana da lada? In ka yi borehole kana da lada? In ka yi makaranta kana da lada? In ka yi kaza kana da lada? To me zai hana ka je ka nemi wannan ladar? Babu ko sisinka a ciki, kawai fa oda za ka bayar, shikenan. Kuma in an gama ka kwashi lada. Yanzu da Allah, mutum nawa suka yi graduate a University Zaria, ABU? Mutum nawa? Ka ɗauka tun daga certificates, diplomas da ake yi, da ainihin su degree ɗin, da masters, da PhD, da prof ɗin, mutum nawa ne? Kuma dukkansu Sardauna na samun lada da su. Wanda ya zama likita a cikinsu, duk sanda ya aiki likitanci za a ba Sardauna lada. Wanda ya zama injiniya, ya je engineering ɗin ya samu abinci, za a ba Sardauna lada. To me yasa mu ba za mu nemi wannan ba? Tunda dama ce ta samu, dama ce ta samu. Amma muna ganin damar bari mu amfanar da kanmu kawai, sai wajen amfanar da mu zai hisabu ya hau kanmu, kuma ba mu da sadakatun jariya. Ilmin yuntafa abe ba ana nufin sai ilimin addini kaɗai ba, ko na zamani ne. In ka ba mutum scholarship ya je ya karanta likitanci, duk abu, duk wanda ya warkar sanadiyar sai ya warke, kana da lada, kana da lada, kana da lada. So duk inda ka sa kuɗinka aka je aka yi karatu, kowane irin karatu ne, kana da lada a kansa. Illa kawai shi karatu addini shi ya fi fice, don shi ya ƙunshi har lahira gaba ɗaya. To amma wannan na duniyar kar ka ɗauka is a waste of resources. A'a, ka yi investing, ka sa mutane su yi ilimi. Wallahi tallahi duk abin da suka ci na abinci da iyalansu kana da lada, kuma duk wanda ya zama sanadiyar zai samu biyan buƙata dalilin kana da lada. Ilmin yuntafa abe.
Ba kuma dole sai scholarship ba. Yanzu wanda suke unskilled laborers, yanzu irin su abin nan mechanics ɗin nan da sauransu, in ka koyar da mutum kanikanci na gyaran mota, in ya gyara ma wani mota ya ji daɗi ya farin ciki, a baka lada. In ya samu kuɗin ya je da shi gida suka ci abinci, a baka lada, don ka karantar da shi ilimi yuntafa abin. So maganan tana da faɗi, ba wai ilimin addini ba, don mafi yawa sai a takaita da ilimin addini. Ya wuce ilimin addini. Duk wani ilimi mai amfani da ka ba mutum, in ka mutu za ka samu lada ta hanyarsa. Sannan sai na ƙarshe ya ce awaladin salih ya da'ula, ko ɗa nagari zai ma addu'a. To ya za ka samu ɗa nagari in kai baka ba shi tarbiyya ba? Don haka ana gina 'ya'ya nagari ne ta hanyar tarbiyyar da ka ba su. In ka koya masu tarbiyya ta gari suka tashi, duk abin da suka aikata na alkhairi kana da lada, in sun ma addu'a kana da lada. So waɗannan hanyoyi guda uku kacar ne Annabi ya ce su kaɗai ne mutum zai ci gaba da samun lada bayan mutuwarsa. So duk wanda suke kwance a makabartaccen a yanzu, wallahi suna gurin ina ma a ce za su samu dama su zo ko raka'a ɗaya su yi, amma babu takubci. Mu kuma da muke da damar, mu muke sakaci. Mu muke da dama yanzu mu yi sallah, mu muna tunanin ina ma za mu koma mu ma mu gyara. Shine yake ta hatta idza jaa ahaduhumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu, qala rabbi irji'un, sai ya ce ya Ubangiji a mayar da ni ila duniya, zuwa ga duniya, la'alli a'malu salihan, domin in aikata ayyuka masu kyau, fi ma tarakt, cikin abin da na baro baya ban samu na yi ba. Sai Allah ya ce kalla, a'a, ya ce innaha kalimatun huwa qailuha, shi dai wannan kalma ce kawai yake faɗarta. Wa min wara'ihi barzakhun, ba abin da ke bayan sai rayuwar barzakh, rayuwar kabari, ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a tayar da su. Shi yasa Allah ya ja kunne mu a cikin surori da dama, ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi, min qabli an yati ahadakum al-maut, tun gabanin mutuwa ta zuwa ɗayan ku, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, sai ce ya Ubangiji ina ma da zaka ba dan lokaci kankani, fa asaddaqa wa akun min salihin, in je in sadaka in zama cikin mutanen kirki, in yi aikin haji, in yi mai. Sai Allah ce walan yu'akhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah kuma yayi alƙawari bai jinkirtawa rai in dai ajalinta ya zo. Wa min wara'in barzakhun ila yawmi yub'athun. Shi yasa ayoyin da yawa ya ce wa anzirin nas yawma yatimul azab fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'awataka wa nattabi'ur rusul. Sai Allah ce awalam takunu aqsamtum min qabl, sai su ya Ubangiji a mayar da mu don mu gyara. Ci ba kun da kuka yi rantsuwa ba, malakum min zawal, ko ba za ku gushe akan addinin da kuke kansa ba. A cikin suratul An'ami Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Suratul Sajada. Da za ga lokacin da masu laifi sun tada sun done kansu ƙasa suna cewa ya Ubangiji yanzu kan mun gani azabar gaskiya ce, lahiran nan gaskiya ce, wuta gaskiya ce, wa sami'na, yanzu kan mun ji mun yadda, farji'na na'mal salihan, kamar da mu mu aikata ayyuka na gari, inna muqinun, yanzu kan mun yi yaƙini. Sai Allah ta'ala ce ina, ba za a koma ba. Haka ma ya sake cewa law tara idh wuqifu ala an-nar fa qalu ya laitana nurad wa la nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl wa law ruddu la'adu liman huwa wa innahum lakadhibun. Suratul An'am. Yace da zaka gansu lokacin aka tsaye da su gaban ubangijinsu, sai su ce ya Ubangiji, watan an tsaye da su akan wuta, ya laitana, ya kai can mu, nuraddu ila duniya fa na'mal salih, mu aikata ayyuka ma nagari, wala nukadhibu bi ayati rabbina, ba za mu sake karyatawa da ayoyin Ubangiji ba, wa nakuna minal watan muqini, mu kasance cikin masu yaqini. Sai Allah ce ina, walau ruddu la'adu lima Nuhu an wa innahum lakadhibun. To shine a nan ma aka sake ainihin maimaitawa, ya ce kalla innaha la'alli a'malu salihan hatta idza jaa ahaduhum al-maut, har sai mutuwa ta zo ɗayan su, fa yaqulu rabbi irji'un, ya ce ya Ubangiji kamar yadda ni duniya, la'alli a'mala salihan, domin in samu in aikata ayyuka masu kyau, fi ma taraktu, cikin abin da na baro a baya in gyara. Sai Allah ce kalla, ka bar wannan magana, innaha kalimatun huwa qailuha, shi dai magana ce kawai, kalma ce yake faɗarta daga bakinsa. Wa min wara'ihim barzakhun, Akwai barza a bayansu. Idan aka ce barza, shine ainihin watan masauki tsakanin duniya da lahira, shine transit. So idan mutum ya tayi zai tafiya, wasu lokuta kaga yana samun transit a wasu ƙasashe. To idan mutum zai je lahira yana da transit. Transit din shine kabari. A nan transit din ya danganci yaushe ka mutu za a yi tashin kiyama. Yanzu su Adam alayhi salatu wasallam duk miliyoyin shekaran suna akan transit, suna jiran jirgi ya zo, har yanzu bai zo ba, jirgin tashin kiyama. Mu ma in mutu yanzu ya danganci shekara nawa ya rage a yi tashin kiyama. Idan shekara 1000 ne, muna da transit na shekara 1000. Idan shekara miliyan ne, muna da transit na shekara miliyan 1. Ba kuma wanda zai bar transit ɗin nan sai mai sai an busa ƙaho. Idan aka busa ƙaho, sannan sai a fito da mutane. Shi yasa ya ce min wara'ihim barzakhun, lalle akwai rayuwar barzakh a bayansu, wato wadda ke gabansu, ila yau mai ba'athun, har zuwa ranar da za a tayar da su. So za su zauna a cikin kabarin nan, abun da ka tarar shi za ka ci, abun da ka aiki shi za ka tarar. Shi yasa ya ce lil abdi rabbun huwa mulaqi wa baitun huwa sakinu. Ya ce kowa ya tunani cewa yana da Ubangiji, kuma dole sai ya haɗu da Ubangiji nan, kuma yana da gidan da zai zauna kafin tashin kiyama. Ya ce fa alaihi an yastadhira ba qabla liqa'i, ya nemi yarda Ubangiji su shirya su yi reconciling kafin ya haɗu da shi, wa an yu'ammira baitahu qabla al-intiqali ilayhi, kuma ya raya gidan nasa, ɗakin da zai zauna, gidan da zai zauna bayan mutuwa, gabani ya ciranta ya tafi wajen. Mun gyara gidajenmu, kullum cikin gyaran su muke. Nan a yi fenti, gobe a gyara can, jibi a canza window, gobe a canza kaya. To amma wa ya gyara gidansa na asali? Hal amarna buyutun haqiqiyya? Gidajenmu na gaskiya mun gyara su, mun kyautata su? Domin akwai fa zama tare da mu, kuma duk abun da ka tarar shi, duk abun da ka tarar kai ka je da kayanka. Shi yasa aka ce mutum ana sa shi kabari. Lokacin da aka sa Usman bin Maz'un a cikin kabari, wasu ka ce lokacin da aka sa dan manzo Allah sallallahu alaihi a cikin kabari, annabi yayi hawaye, ya ce inda akwai wanda ƙasa ba za ta cafke shi ba da yaron nan ne. Amma duk wanda ka sani sai ƙasa ta mai oyoyo, ta cafke shi, ta matse shi. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. Ai idan mutum je ya tafiya ya dawo, ana masa oyoyo. To ka bar ƙasar tun daga Adam bata sake ganin ka mai zuka koma za ta ma oyoyo. Idan ka shiga kabari zai ma magana, ya ce ana baitul dud, baitul turab, baitul zulma, baitul wahada, baitul azab. Ni fa gidan tsutsa ne, gidan kadaici ne, gidan duhu ne, gidan azaba ne, gidan wuta ne, gidan abin nan ne. Amma ka sani duk abin da ka tarar a cikina kai ka zo da kayanka, babu ko ɗaya da na zo ma da shi, kai ka zo da abunka. Idan tsutsa ce, kai ka zo da ita. In duhu ne, in azaba ce, in ma kaɗaici ne, kai ka zo da shi. Domin duk wanda bai sallah bai da abokin hira, amma duk wanda yake sallah yana da abokin hira. Sallah, annabi alaihi salatu ya ce za ta dinga zama abokin hirarka. So in ka kyautata ta, ta zo da kyau. Ya danganta yadda ka yi sallar. So yanzu tsakanin lokacin da ka mutu, oke, lokacin azahar ya yi, sai azahar ta zo. In ka yi ta da kyau, ta yi shiga mai kyau yadda za ka dinga farin ciki, ko ba haka ba? Har zuwa la'asar kuna tare da ita. Idan la'asar ta zo, sai azahar ta yi ban kwana, la'asar ta shigo. In ka yi la'asar da kyau, ita ma ta zo da kyau. In kuma ka yi ta ba kyau, ko ta zo gurguwa, ko ta zo makauniya, ko ta zo mummuna, ko ta zo ga ta na wata iri, gwargwadon yadda ka bubbuga ta haka za ta zo maka. Kuma da daɗi ba daɗi haka za ka zauna da ita har magariba. Idan magariban ta yi, in ka yi ta zo, in baka yi kuma shikenan, baka da aboki har isha'i. In isha'in ta yi baka yi ta maka da abokin hira har subahi. In baka yi ta ma babu abokin hira har azhar. Su ya danganci lokacin da ka yi sallar da yadda ka yi ta. Amma sallah ita ce abokiyar hirarka a cikin kabari. Allah ta'ala ka sa mu dace. Shi yasa yake cewa innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun. Akwai rayuwar kabari a tattare da su ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a tayar da su. Yaushe za a tayar da su?
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Fa idza nufikha fi suri, yaushe ne yawma yub'athun din? Fa idza nufikha fi suri, idan muka yi busa a cikin ƙaho, za a sa mala'ika Israfil yana riƙe da ƙahon nan ya busa shi. Idan ya busa, duk abin da ke bayan ƙasa zai mutu. Sannan a sake busa ta biyu, duk abin da ƙasa ta ci za ta fito da shi. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ƙahon yana cewa, ya ku jikunkuna da kuka mutu, ya ku ƙasusuwa da kuka yi fari, ya ku jiyoji da kuka karkatse, ya ku tsokoki da kuka ɓata a cikin ƙasa, duk Allah ya ce ku koma. Shikenan, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ƙasa za ta yi girgiza, duk abin da ke cikinta na nauyi sai ya fito. Sannan idan mutum ya fito, kafir sai me ya samu ƙasa ne take wannan girgiza? Ta sai ce a ranar za ta ba da labarin ta da kanta, bi anna rabbaka awhalaha, saboda Ubangijinka shi mata wahayi ta girgiza. To wannan busar da za a yi a fito daga cikin kabari, ya ce fa idza nufiqa fi suri, idan muka yi busa a cikin ƙaho suka fito daga cikin kabari, sai ne ce a cikin suratu Yasin, ya ce wa nufiqa fi suri fa idahum min al ajdath ila rabbihim yansilun, sai ga suna fitowa daga cikin kaburbura. Idan suka fito, fala ansaba bainahum yawma idin, babu wata dangantaka, babu wata zumunta a wannan rana tsakaninka da wani, wala ya tasa'alu, kun ba wanda zai tambayi ina wani. Ba za ka tambayi ina mamanka ba, ina babanka, ina matarka, ina mijinki, ina ɗana, walla ba ruwanka da su. Yanzu kowa ta kansa yake yi, kowa ta kansa yake yi. In fa ma gudunsa kake yi. Yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, sai ce li kulli imri'in min yawma idhin sha'anu yughni. Kowa yana da abun da yake damunsa. Don haka fala an saba, babu dangantaka, babu relationship, babu cewa wane dan uwana ne, wane babana ne, wane mamata ce, babu shi a ranar kiyama. Wala ya tasa'alun, kuma ba za su tambayi juna ba ina wane yake. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratu ani Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Sai ce fasbir sabran jamila innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ih wa la yas'alu hamimun hamima. Ba wani masoyi da zai tambayi masoyinsa, ba wani masoyi da zai tambayi masoyi. Yace kuma kar ka yi zaton ba sa ga, ya ce yubassarunahum, za su ga juna fa, amma wai ka tambaya wani ne ina kwana, babu. In fact ma ɓoyo kake kare ganka, amma sai ka gan shi. Yawaddu al-mujrim law yaftadi yawma idhin, yawma idhin bi banihi. Watan a ranan nan mai laifi zai yi gurin ya ba da duk abin da yake da shi, ‘ya'yansa ya bayar shi don ya tsira. Law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi, sai ce wa sahibatihi, har da ita I love you ma zai bayar, wai shi ya tsira ita shiga wuta, ya yadda. Wa akhihi, da ɗan uwansa, wa fasilatihi allati tuwi, da duk danginsa wanda suke tattaimaka masa a nan duniya, in ya ga matsala su suke taimaka masa, duk zai ci a sa su wata ni in tsira. Sai Allah ce kalla innaha lava nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'wa. Allah ya tsare mu. To shine fala an saba yawma idin bainahum yawma idin wala yatasaalun. Faman thaqulat mawazinu.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Faman thaqulat mawazinuhu, wanda ma'aunayensu suka yi nauyi, yanzu an tashi kenan. Shine wa nufiqa fi suri, mun yi bosa a cikin ko fa idza nufiqa fi suri fala ansaba, an yi bosa an fito. Yanzu kuma bayan an fito mun ce akwai 7 point agenda. Na farko akwai mutuwa a gabanmu, akwai zaman kabari, akwai tashi da za a busa da kabari ka tashi tsirara, sannan akwai universal assembly wanda za a tara duk duniya gaba ɗaya, sannan akwai raba ayyukan bayi bayan an yi ceto, sannan akwai auna ayyukan su kansu bayan an baka littafin ka je kuma inda za ka auna, an auna kuma akwai tsallaka siradi. Kuma ko ɗaya ba mu gani ba har yanzu, kuma duk wanda ya mutu guda ɗaya gani har yanzu, guda biyu kai, mutuwa da zaman kabari, saura guda biyar a gabansa, mu kuma saura bakwai, 7 point agenda irin na 'yar aduwa.
Seven point agenda. Sai kullum ka ɗauko wannan point ka gani yaya zai kasance. Point na farko dai mutuwa ne. Ya za ka mutu? Ina za ka mutu? Wani hali kake ciki sanda za ka mutu? Me ka shirya ma wannan mutuwar? Ɗaya kenan. Na biyu shine zaman kabari da za a yi, ko shekara dubu nawa za a yi, za ka zauna a kabari kai kaɗai, la sharika lak, daga kai sai aikinka. Wani shirya kai tanaji don irin wannan rana, a wannan point inda za a ce kai kaɗai aka saka, baka taɓa gani ba, a ce a ɗauki mutum a sa shi, in ban da ƙasar Thailand da India da suke da irin wannan shirmen, wai idan mutum ya mutu, su ma yanzu an zo yan human rights sun hana su. Su a al'adansu idan mutum ya mace ta mutu ko namiji ya mutu, to za a haɗa da matan ne ko da ranta su tafi tare. For better for worse bara. Kai ma idan ta mutu a haɗa ku ka tafi, tun da dai for better for worse. Ka kusa wallahi kina zazzaɓi sai in tafi Nijar, ba ki sake gani na sai kin warke. Eh, wai sai haɗa ka da ranka. To kuma the funny part of it shine mai ran ake fara sakawa a ƙasa. Wai sai an tono can ƙasa, an aka yi stage guda biyu. Can ƙasa sai a kawo ka kai da kan mutu, kai da kake da rai. In an ɗauka an gwada sai a kawo mataccen sama sannan a rufe. To ku je ku ta soyayya. To amma a musulunci ba a haka. Tunda kai lokacinka yayi sai ku tafi. Kai ko mutuwa mutane suka yi masoyan juna, a ce an yi accident mata da miji, a musulunci ma ba a sa su waje ɗaya, sai dai akwai babin lalura. Kila an raba da enough space, kamar yanzu kila akwai ƙasashen da sai an sai kabari ai. Akwai ƙasashen da in ka mutu sai ka biya an sai land da za a saka ka kabari. So sai ya kasance kila ba ku da kuɗin kabari guda biyu kuma ku biyu ne, to sai a sa ku, wannan ya zama lalura. Amma a musulunci su aka yi kowa a saka shi kabarinsa, sai idan inda ake mass grave, inda gawawwakin suna da yawa, in an ce kowane sa individually ba zai yiwu ba. Irin sanda aka dinga yaƙi-yaƙin nan a Jos, kaga ana da mass grave, ba yadda kuka iya, haka za a sa katafila kawai ta buɗe rami, a jera ku, a jera ku, a mayar a rufe a sa ƙasa. Wannan lalura ce. Amma kowa za a saka shi, ɗansa na gani ba zai bi shi ba, mijinta na gani ba zai bi ta ba, ɗanta na ganinta ba zai bi ta ba, abokinsa na gani ba zai bi shi ba. Ba wanda zai ce kai ku bari mu tafi tare. So wannan point ɗin shine point na biyu cikin seven point agenda. In ka shiga wannan kafa zauna kenan sai ran da aka busa ƙaho, imma rawdatan min riyadil janna aw hufratan min hufarin niran. Ko dai ya kasance fadama, shi ya zama kabarin naka fadama aljanna ne, ko kuma wata gaba ta wutar jahannama. Aikin ka will determine wani irin kabari kake da shi. To saura biyar kuma da suke gaba, wanda suka mutu sun gama da biyu, mu ko ɗaya ba mu yi ba har yanzu, kuma muna jira ne, kuma dole kuma sai lokaci ya yi. Shine a yi busa ka tashi tsirara, ba gida, ba mota, ba komai, kaga ka shiga cikin ɗimuwa da tashin hankali. Yau ko kwanta kai kana bacci ka tashi ka ganka a cikin ƙunƙurmin daji, ba tashin hankali da ya kai ka. Kai ba haka ba, a ce ka farka ga kawai su Turji sun kewaye ka da bindigogi, gaya man firgitan da za ka yi. Ballanta kuma a ce an tashi kiyama kana tsammanin wane da wane da wane suna bin ka bashi za zo su karɓa. Ka ci kuɗin wane, ka zagi wane, ka yi ma wane kaza, duk kuma za zo su karɓa a wannan rana. To tashin hankali na uku kenan. Daga nan kuma sai Universal Assembly, inda za a tattara mutane fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Wanda yake kafiri kuma, wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri, shi kam ba ma da hannun hagu ba, don mutane kashi uku ne. Akwai masu imani za su karɓa da hannun dama, Allah ya sa mu a ciki. Akwai fajirai, su ba kafirci suka yi amma laifi suka yi mai yawa, duk da musulmi ne, sai a ba su da hannun hagu. Amma kafiri shi kan wara'a zahari, za a tura wannan hannun cikin kirjinsa, yadda kasa ana yi wa kaza, a lankwasa ya shiga cikin ƙirjin, sai ya fito ta baya, sai a juya kan haka, a ba shi littafi a ce iqra kitabak. To wani shiri kai da wannan ranar?
Wani shiri ka yi da tunanin za a baka da hannun dama? In an baka aiki bai kare ba, tsugunne ba ta kare ba, sai kuma ka je wajen mai wajen da za a auna. Shi ma wata fargaban ce ta musamman, don kana tunanin shin lada za ta rinjaye zunubi ko ya za a yi? In ka je aka auna, lada ta rinjaye zunubi, ka tsira a wannan stage. Yanzu kana tunanin aljanna. To sai akhtar shay shine tsallaka siradi. Tsallaka siradi shi ma wani musifar ne. So waɗannan 7 point ajandar ya kamata koyaushe mutum ya je ya yi tunaninsu. Wani shiri nake masa? Mutuwa, zaman kabari, tashi, Universal Assembly, sai raba littattafai, sai auna ayyuka, sai kuma crossing siradi. Wannan suna kan kowa, duk wanda yake rayuwa sai ya ɗanɗana kuma sai ya tafi. Shi yasa ya ce fala an faman thaqulat mawazinu, duk wanda ka karanta yawa bayan an tada mutane, yanzu za a je wajen auna ayyukan bayi, sai ce faman thaqulat mawazinu, wanda ma'aunayan suka yi nauyi, aka auna ladan aikin alkhairinsa ya fi aikin sharrinsa yawa, sai Allah ta'ala ce fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne wanda suka ci nasara, suka caɓa, su ne ainihin masu jin daɗi insha Allahu rabbul Allah ka sa mu a ciki. Wa man khaffat.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Wa man khaffat mawazinu, wanda aka je aka auna ayyukansa aka tarar cewa sun yi sauƙi, sun sassauce. Domin muka ce sakelin lahira shi abun da ya fi nauyi shi sama yake yi. Da haka yan ce thaqula tana nufin in an sa lada sai ta yi sama. So yanzu skelin duniya shi ya da lahira, domin skelin duniya abun da ya fi nauyi ƙasa yake yi, wanda aka bai da nauyi shi yake yin sama. To amma na lahira abun da ya fi nauyi shi yake sama, wanda ba nauyi shi yake, shi yasa ake khaffat, watan ya sauko ƙasa. Mawazinu, wannan man khaffat mawazinu, wanda ma'aunin sai sassauto ya zo ƙasa, bai da ayyukan alkhairi da za su ɗaga shi, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne suka yi hasarar rayukansu, in ji Allah. Sun yi hasarar rayukansu, fi jahannama khalidun, za su dawama a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ka tsare mu da jahannama. Sai ya ce mai
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Talfahu wujuhuhum nar, wuta za ta dinga sassale watan fuskokinsu. Domin talfa bi ma'ana wuta za ta zo ta ƙona gaba ɗaya fuskar, sai ya kasance ba a bar komai sai kashi. Sai ce wahum fiha kalihun, za su kasance masu yagaggun haƙori. In an ce kale shine mutumin da bai da leɓe, gaba ɗaya haƙorinsa a waje suke. To su gaba ɗaya ma babu tsokar a fuska, don haka da ka gansu za su baka tsoro. Ga jiki amma kuma wuta ta cinye jikin, ta cinye ainihin tsokar, an bar ƙashi. Shine wahum fiha kalihun. Sai ya ce mai
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
To sai Allah ya sai a mala'iku su dinga musu tambayoyi, suke Allah ya musu tambaya su ‘yan wutar, ga su suna cikin azaba amma kuma ana musu tambaya ta zargi. Ita ce ainihin watan Allah zai ce alam takun ayati tutula alaikum, ai ban zalunce ku ba, ashe ayoyina ba su kasance ana karanta su akan ku ba? Fa kuntum biha tukadhibun, ku kasance kuna karyatawa game da ayoyin nawa. Ai na aiko manzani, an karanta muku ayoyina, an gaya muku ga abin da za ku yi ku tsira, ga abin da za ku yi ku halaka, amma ku karyata. Qalu, sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, shaqiyai taɓaɓɓu wanda suka fi kowa lalacewa daga cikinmu shine shiqwatuna, wato wanda suka fi kowa hasara a cikinmu su suka rinjaye mu, suka ja mu, wa kunna qauman dalin, muka kasance mutane batattu. Rabbana akhrijna minha.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
To wannan ita ce maganarsa ta uku. Allahu tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin cewar A cikin wuta akwai zabaniyawa, watan daraktoci, bayan shi ministan wuta Malik, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a tsakiyar wuta yake da kujerarsa. Tsakiyar wuta ya zauna da kujerarsa, katuwar kujera, umarni kawai yake bayarwa. Daraktoci suna ta aiki, aikin azabtar da mutane, a ba wannan ruwan zafi, a ba wancan ruwan gyambo, a ba wancan ruwan farjin mazinata, a ba wancan kaza, a azabtar da wancan, wancan bulala, wancan kaza. To idan azaba ta kai azaba, sai Allah ta'ala ce wa qala alladhina fin nari li khazanati jahannama da'u rabbakum. Sai wanda suke cikin wuta sai ce ma waɗannan daraktoci, mala'ikun da ke tsare da wuta suke azabtar da su, ce ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Ku roƙa mana Ubangijinku ya ɗan sauƙaƙa mana ko da yi ne ɗaya mu ɗan huta na azabar nan. Kalu, sai su ce masa awalam taku ta'atikum rusulukum bil bayyinat, ba kasance manzanninku sun zo muku da ayoyi bayyananu ba? Qalu bala, su ce lalle sun zo muna. Qalu fada'u, ce to ku kira shi da kanku. Allah ya ce ma du'aul kafirin illa fi dalal, addu'ar kafir ba suka ce ba ci a cikin bata. To kaga stage na farko kenan. Stage na biyu, tunda yanzu daraktoci sun ki, yanzu sai yan wuta sai su tattaro sai su ce mu je ud'u malikan, ku kira ministan wuta Malik. Kalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ya Malik roƙa mana ubangijin kai hukunta mana mutuwa mu huta. Aka ce sai bayan shekara 1000 sai ya je ya ce me kuka ce? Watan irin daƙila kenan, ko ake kiransa daƙila, irin kai banza da mutum yana magana ba kama san yana yi ba. Sai bayan shekara 1000 shine Imamu Ahmad ke ce nubbitu anna baina da'awatihim wa ijabati Malik alfa'am. Na samu hadisi ya ce tsakanin wannan roƙo da suka yi wa Malik cewa a hukunta musu mutuwa zuwa ya ba su ijaba sai an shekara 1000. In suka ce cewa muka ka roƙa mana Allah ya hukunta, ya ce innakum makithun, kuna nan tabbaci a cikin wutar, ba inda za ku fita. Yanzu kaga sun kira hazar jahannam ba a ci nasara ba, an kira minista ba a ci nasara ba, waye rage? Sai jalla jalalu. Sai su ce ud'u rabbakum, ku kira Ubangijinku, fala ahada khairun min rabbikum, ba wanda ya kai Ubangijinku alkhairi. Shine sai ce rabbana, ya Ubangijinmu, galabat alaina shiqwatuna, wallahi ba kuma ba ne shaqiye taɓaɓo yan iska a cikin mu suka rinjaye mu, wa kunna qauman dallin, muka kasance mutane batattu. Rabbana, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga cikin wutan nan a mai da mu duniya, fa in uduna, in mun sake yin kafirci da zalunci, fa inna zalimun, to mun zalunci kanmu, fa inna zalimun, mun yi zalunci, a da azabtar da mu. Me Allah zai ce?
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Qala khsa'u fiha, sai Allah ce ku rufe man bakin su a cikin wutan nan, wala tukallimu, kar su sake man magana. Shikenan an rufe baki, ba dan wutan da zai sake magana. Ya isu min kulli khair, babu inda kuma alkhairi zai sake fitowa. Kun kira hazar jahannam ba a ci nasara, an kira Malik ba a ci nasara, to kun je wajen oga kwata-kwata mai azaba ya ce ku rufe man baki. Yau ko shugaban ƙasa ce bai son ganin ka, kuma kana da buƙata a wajensa, ya zaka ji? Ballantan Allah ce ikhsa'u fiha, ku rufe man bakin su a cikin wutan nan, ba na son in zaki jin maganar su, wala tukallimu, kar ku sake man magana, in ji Allah yake gaya wa 'yan wuta. Sai ya ce mai
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Innahu, ay yanda al'amari yake, ai can da kuke duniya, kana fariqun min ibadi, akwai waɗansu jama'a daga cikin bayina, yaquluna rabbana amanna, suna cewa ya Ubangijinmu mun yi imani, faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, kai mana rahama, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi alkhairin masu yin rahama. Kenan talakawa wanda suke ɓoye bai irin su Bilal, irin su Suhaibur Rumi, duk ba haka kai ta masu ba. Me suka yi masu?
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Su waɗannan bayin nawa talakawa da suke kira na suna ainihin cewa in gafarta masu, in rahama masu rahama, saboda suna ƙarƙashin ku, suna talakawa, ba su dukiya, suna boyi boyi a tare da ku. Fattakhastumuhum sikhriyan, sai kuka roƙe su a matsayin abun izgile, suna zama lebarorin ku, hatta an saukum zikiri, har suka mantar da ku tunawa da ni. Kun ɗauke su lebarori, sun mantar da ku cewa ku tuna cewa ni ne fa na tsara rayuwar a haka. Ai leburan da kake ɗauka ya ma aiki, ai ba kai ka tsara rayuwar ba. In ƙarfi za a saka, ya fi ka ƙarfi, ko ba haka ba? Za ga mutum direba ne a cikin gida ko mai gadi, in za a haɗa mutanen gidan gaba ɗaya duk yana buge su, wallahi da yana buge su. Amma da an kira shi mai gadi sha, ya zo ya durƙusa. Wannan horiya ce ta Ubangiji. To kar ka manta Ubangijin da ya kawo shi wani ya sa shi a wannan tsarin, kar ka manta da shi. An baka ɗan mallaka sani ɗan lokaci, ba bawanka ba ne. Amma sai mutane su manta, su bautar da mutane, har ma ga mutum ya kai ga duka, ya kai ga menene, saboda ɗaya an ce wannan ya zo neman abinci a wajenka, ka dake shi, ka zagi iyayensa, ka yi masa wulaƙanci. Ka manta Ubangijin da kai ya baka, in ya ga dama da kai ne a wannan matsayin, kai shi kuma shine a matsayinka. Shine fa ansakum dhikri, suka mantar da ku ka manta da ni, suka mantar da ku ku yi tunanin cewa Allah ta'ala fa shi ya tsara rayuwar a haka. Da ya ga dama da kuma kun zama direbobi, da kun zama masu gadi. Yana da ranarsa. Ko da ka gan shi Allah ya sa shi ƙarƙashinka, ka girmama shi matsayinsa na ɗan adam. Ba a ce kar ka aike shi ba ko kuma a'a, ka girmama shi matsayinsa na ɗan adam. Duk abin da za ka yi, ka kalli mutunta na shi, cewa mutum ne fa irinka, kuma baka san inda Allah zai kai shi ba, baka san inda Allah zai kai shi ba. Kullum nakan gaya muku, lokacin da ake gina masallacin nan, muna wanda suke pioneers to the network sun san itacen da muke zama ƙarƙashin su a lokaci a tsakiyar Lababi, itace a tsakiyar Lababi nan malamai ke zaunawa. In aka zo aka kawo yara, so Malam Muktar brother na yana gida na nan zone 1, zone 3 ɗin nan, gangarwa kawai zan yi. So lokaci in na zo laborerin na akwai wani Musa, kullum muna tare. In ya zo aka rage abin, sai ce zo ya ɗauka. Wani lokaci akwai Haruna mai shayi, mai gadi ne kuma yana sai da shayi, sai in ce ba shayi, ₦20 shayi da biredi. Duniya ta tashi. ₦20. Aka zo gama lebarancin su, an gama masallaci, duk aka watse. Na rantse muku da Allah, ranan na zo na gama sallar la'asar a masallaci, na zo na zauna inda fila kawai, sai na ga jeep ta yi parking, aka buɗe ƙofa, aka shigo. Ya shigo ya ce, "Akar makallawo, algawa ta malam." Na ce, "Waye wannan?" Ce, "Ba gane ni ba?" Na ce, "Ban gane ka ba." Ya ce, "Musa lebara wanda muka yi lebarancin masallacin." Ce, "Musa, kai ne?" Ya shiga properties. Na rantse muku da Allah, dala 1,000 bani. Sha ya biya ku. To yanzu Allah, yanzu da na wulaƙanta shi fa, na san Allah zai kawo shi wannan matsayin? Baka san da Allah zai kai mutum ba. Allah da ya halicci bawa shi kaɗai ya san ina zai kai shi. Wanda kake ganin sa yau a wulakance, kana wulaƙanta shi, wata rana zai zama ya kasance sama da kai, sama da kai. Muka zauna muka yi hira, muka fito, ya zo aka buɗe mai jeep, ya shiga ya kulle ya sha esinsa. So ire-iren wannan abubuwa suna nan. Shi yasa Allah ta'ala ce fattakhastumuhum sikhriyan, kun ɗauke su kuna izgili da su, fa an saukum zikiri, sun mantar da ku cewa ni nake arzutawa, ni nake talautawa, kun ɗauka ku kuke wa kanku. Hatta an saukum zikiri, har suka ɗauka suka mantar da ku ni, kuka ɗauka kuke ba kanku, kamar wayanku ya baku, karatunku ya baku, ƙoƙarinku ya baku, kun manta ni ne nake juya rayuwa yadda daga dama. Wa kuntum minhum tadhakun, kun kasance kuna dariyarsu, ai ta musu dariya don suna me? Don suna laborer, suna driver, suna kaza, suna kaza. Sai ya ce me?
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Jazaituhumul yawma, ni kam a yau zan musu sakamako su waɗannan da kuke wa izgili, bayina na gari ɗin nan, bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi na rayuwa da abin da ɗora su a kai. Annahum humul faizun, lalle su ɗin, lalle su ne masu samun babbar, su ne masu tsira a wannan rana ta kiyama. Sai ce min.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Ƙala, sai Allah ta'ala ce kam labithtum fil ardi, shin ma in tambaye ku, shekara na kai a bayan ƙasa? How many years kuka yi defend, kuka yi a bayan ƙasa? Adadin sinin, ya adadin shekarun ku guda nawa ne a duniya? Qalu.
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Qalu, sai su ce labithna yawman aw ba'da yawm, mun zauna kawai duniya yini ɗaya ko rabin yini, yini ɗaya ko rabin yini. Ka ji fa duk shekarun nan da aka yi, amma suna ganin cewa kamar yini ɗaya aka yi ko rabin yini a duniya. Yanzu ina amfanin ka zo ka shekara 50, 80 a duniya, ka je ka zauna kabari shekara 10,000, kuma baka gyara 10,000n ba a cikin shekara 40 ɗin nan da kai ko 70 ɗin da ka yi. Kana da aiki a gabanka, sai ka kalli wancan domin ka gyara wancan da yake tabbas sai ka yi shi, kuma baka san yau zai kare ba. Kuma an baka dama ne ka shirya ma wancan zaman, amma kuma sai ka yi sakaci. Saboda me? Sai su ce labithna yawman aw ba'da yawm, mun zauna a duniya yini ɗaya ko rabin yini, kenan sashen yini. Fas'alil adin, amma ku tambayi masu lissafi. Qala illa labithtum illa qalila.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Qala, sai ce illa labithtum illa qalila, kware kuwa ba ku zauna a duniya face kankanin lokaci. Da kun san abin da ke nan na permanent rayuwa, in azaba ce har abada, in ni'ima ce har abada, to da kun san cewa zaman da kai duniya ɗan kankani ne. Ka shekara 100 a duniya, in ka shiga aljanna za ka yi shekarun da babu iyaka. Kaga the incomparable. Ka shekara 100 a duniya, ka je ka shiga wuta shekarun da ba iyaka. Kaga it's uncomparable. Ya ce lalle illa bistum illa qalila, lalle ba ku zauna duniya ba face ɗan kaɗan, lokaci kankani in an compare da zaman da za ku yi a lahira. Law annakum kuntum ta'lamun, da a ce kun san abin da ke gaban ku na lahira, da kun san cewa lalle zaman da ku yi duniya ɗan kaɗan ne. Afa hasibtum.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Afa hasibtum.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Afa hasibtum, yanzu ku mutane kuna tsammanin cewa annama khalaqnakum abathan, wai mun halicce ku ne kawai don wasa? Eh, mun halicce ku ne kawai ba wata manufa? Ai babu abun da Allah ya babu dalili, komai akwai wisdom a cikinsa. Duk abun da kaga Allah ya yi shi akwai dalili. Allah bai halicci sama da ƙasa don wasa ba, bai halicci wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sama da ƙasa abin da ke tsakanin su na halittu ba akan wasa ba. Duk abin da gani Allah serious yake, ya san me yasa ya halicci kaza. In yayi ka talaka akwai dalili, in yayi ka mai kuɗi akwai dalili, in yayi ka mai kyau akwai dalili, in yayi ka mummuna akwai, kowa kuma da ranarsa. Duk abin da ga mutane suna yi a rayuwar kowa da ranarsa. Yanzu kila za ka isko wanda yake kwasan bola, ko kana kyamarsa, kana masa kallon hadarin kaza, amma ai yana da rana. In ba a kwasan bolan to ya za ku yi da ita? Ba abin da ke da mamaki irin mai kwasan shadda wadda in ta cika a zo a kwashe, musamman irin ta kawai. Kai baka zuba kayanka ka tara, amma kai kanka in yana aikin daɗe hancinka kake yi, amma sai ya zo ya shiga ya fito ma da shi. Haba jama'a, a ce kuma Allah bai yi abu da gaskiya ba? Duk abin daga Allah akwai hikima. So zai sa waɗannan su yi su ne suke wakilta al'umma a kaza, wannan suke wakilta al'umma a kaza. Kai da Allah ya baka wani wakilci, kar ka ɗauka wancan bai da amfani. Kowa da ranarsa. Mai gadin nan da kake rena ai yana da rana. Eh, shi fa ne fa yake buɗe ma gate, shi yake tsare gida in baka nan. Eh, sannan kuma idan barayi suka shine loma fari, ba haka ba? To kuma sai ka raina shi.
Mai dafa ma abinci shi yake dafa ma abinci, ko ta kawo ma abinci ta dafa ta kawo ta ajiye ka ci. In ta ga dama ta sa guba, za ka sani ne? To kuma sai ka raina ta? Direbanka da ka raina shi, shi fa yake tuka motar nan. Kana can baya ka kwanta, wai ka honors corner, kana can baya, shi kuma yana tuka, kana ta mai tsawa, kana ta mai tsawa. Wani lokaci don ɗaya rashin mutunci ma sai a je abinci ma a ki hana shi. Wallahi an yi wani mutum da yake gaya mai, ce suka tashi suka je Zamfara lokacin ƙaddamar da shari'a. Ogansa suka je da abokai aka ci abin, shi yana nan bai ci komai ba, kuma haka ya bar gida bai karya ba, kuma ba wanda ya tambaye shi ya ci ko bai ci ba. Ya ce to ya kai? Ya ce ai tsiya na yi. Da ake dawowa kawai sai in na gara mai kawai sai in saki mota kwatatab sai ta bi daji. Kai direba, ya kaza kashe wani? Ce wallahi ranka ɗaya ban ci abinci ba. Ya ce to a yi parking. Ashe kaga yana da rana. So karkare na duk wanda gani ƙarƙashin ka yana da ranarsa, ka girmama shi gwargwadon yadda Allah ya bashi wannan matsayi, don yana ma wani aikin da kai kila baka iya yinsa. In kai aka bari ka tuka motar, an samu wata hajiya ta dinga direba bala'i, ta dinga zaginsa, ɗan talakawa, ɗan matsiyata, sai da aka yi tsakiyar daji ya ce hajiya ga makullin ki bani don Allah ka ji. A'a, fi sabilillahi, bakin ce shi bai da rana ba. Sai ga tana durƙusa tana roƙonsa. To za ki tuka motar ne kuma tsakiyar daji a barki da turji? So kowa da gani yana da ranarsa, ka girmama shi gwargwadon da Allah ya bashi darajarsa. Ba wai Allah ya wulaƙanta shi ba ne saboda baya son sa. Allah yana so ne ya wakilce ku a wani aikin da zai muku, ko mai gadi ne ko wane ne, da ranarsa. Duk wanda gani Allah ya sa shi akwai aikin da yake wa al'umma, kuma kar ya rena aikin da yake shi din. Ya ɗauki wannan destiny ne da Allah ya ɗora masa, kuma ya yi abunsa diligently. Duk abun da za ka yi kai tsakaninka da Allah. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, shin kuna tsammani mun halicce ku ne kawai don ku zo ku yi wasa ba wani dalili? Wa annakum ilaina la turja'un, cewa kuma ku ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Ai za ku dawo. Fata'ala Allahul malikul haq. Yawa, fata'ala Allahul malikul haq, Allah madaukakin sarki, al-malikul haq, mamallaki na gaskiya, sarki na gaskiya, mai mulki na gaskiya. Ashe duk mulkin waɗannan na me? Na ƙarya ne. Duk mulkin ƙarya ne. Duk su Annabi Sulaiman mulkin ƙarya suka yi, su Zulƙar duk mulkin ƙarya ne, don gashi yanzu ba sa nan. Eh, balanta su Amadu. To mulkin na kwana nawa? Eh, wancan mulkin ma da shi sai ka mutu ma. Wannan kuma bayan shekara da ka shiga tashi hankali, da an shekara 2 kuma kana tunanin tazarce, ta ina za mu biyo, ya za mu jawo wancan, ya za mu yi kaza, duk kana ta tunani don ɗaya ka koma. Kuma kana kaiwa takwas an ce bus stop. Kaga mulki bai yi ba, mulki na ƙarya kenan. Amma mulki na gaskiya yana hannu mai shi, shine Allah. Shine wanda ba a canji, ya ce yau wani ya hau, a'a na sauka, a'a ya mutu an yi. Shi ke da wannan mulki na siyasa ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah wanda yake da mulki na gaskiya ya ɗaukaka, in ji Allah. Sai ce la ilaha illahu, ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai shi kaɗai. Rabbul arshil karim, kuma shine ubangijin al'arshi wanda yake mai karimci. Sai ya ce mai
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Sayyidina Abu Hurairah ya rawaito hadisi ya ce duk mutumin da ya karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin sau 100, kowace irin buƙata ce sai ya same ta. La ilaha illallah malikul haqqul mubin, ba wanda ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai Allah, al malikul haqqu, wanda yake sarki mai mallaka na gaskiya, mai mulki na gaskiya, al-mubin, kuma wanda yake mulkinsa bayyane yake, ko ina muna ganin mulkin Allah. Ya ce wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, duk wanda ya kira wani abun bauta tare da Allah, la burhana lahu bihi, kuma bai da wani hujja da yasa ya kira wannan abun, fa inna ma hisabuhu inda rabbi, sani hisabin wannan mutum yana wajen ubangijinsa, zai tsayar da shi ya ce me yasa ka kira wani ka bauta mai tare da ni?
Me yasa ka ɗauki haƙƙina ka bashi? Innahu la yuflihul kafirun. Lalle masu butulci kafirai ba sa cin nasara. Wa qul
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Ga addu'an da za ka yi ya Rasulallah, ka ce wa qul, ka ce rabbi ghafir warham, ya Allah ka yi gafara kuma ka yi rahama, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi alkhairin masu rahama. Wannan addu'a ce aka bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da al'ummarsa. Kuma wannan shine ƙarshen suratul mu'minun, kuma ƙarshen tafsirinmu na wannan shekara insha Allah rabbul alamin. In Allah ya kai mu wata shekara za mu tashi suratul nur. Abin da makaranta daidai Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskuren mu Allah ta'ala ka gafarta mana. Asallallahu li wa lakum aljannata alfirdaus al'ala fi yawm al-mahshar.